Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barka da haka da dama, ina muku kowa fatan alkhairi. A jama'a, na ji an ce an kama Bube. To Bube kuma an ce shine abu da gaskiya. Bube wanga kamun ba shine an na farko ba. Eh, kuma duk kamun da an kai ma Bube zai kaji shine abu shi da gaskiya. Muna fata wannan ya kasance na ƙarshe, haka muka fata. Awo in sanadi shiro Bube ta Allah ya sa haka, muna son haka. Sannan kuma abin da son ku gane, shi Bube mutum na wanda shina da iyali, shina da mace da 'ya'ya. Kaga ba daɗi mutum mai mace mai iyali shi na waɗanga abubuwa a social media. Ba ganin bidiyo uku ga suna shi na alkhairi, sai dai zage-zage kawai, taɓa taɓa ba. Wallahi ni na yi tunanin bawan Allah ga Bubi shi na da ƙarfin da yau ba a tunkara ta da kamu yau. Allah yadda Allah kore mai baki na zage-zage zabara kawai. Wallahi yau gashi niki ga ma baki na ma ina ga zaga an kama shi, har Larabawa zagi shi kai, har Larabawa zagi shi kai. Wallahi ashe ba haka bane. To muna fata Allah sa sanadi shiruwa ta kenan. Awo duk da dai ba daɗi mutum da mace da iyali haka, kaga waɗanda abubuwa shi kai social media na zage-zage. Ba ganin baka cika ganin bidiyo ne gashi ɗaɗe na ƙwarai na kirki wanda ba a yi zagi ciki ba. Allah ya sa mu dace insha Allah. Wallahi ni na tunanin da Allah hore mishi baki na furta kalamar zagi, babu wani wanda ya sai tankare da kamu. Ashe ba haka bane, wallahi bai wuce kamu ba ashe. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa shi daina wannan abubuwan na social media na zage-zagen iyayen mutane. Zage-zage bai da daɗi, ba wani abin ƙwarai bane Allah.
A lalle wannan bawan Allah ya faɗi gaskiya. Amma mun saka muku bidiyo abin da ya faru, wanda bai kalla ba ya je ƙasan bidiyon nan. Ko cikakken bidiyon da abin da Buba ya yi aka kama shi da kuma shari'ar da za a yi da shi yanzu yana nan a ƙasan bidiyon nan, ku je za ku kalla, duk wanda bai kalla ba. To abin da dai Buba ya yi, an kama shi ne a Cotonou. Ga waɗanda ba su sani ba, bari ɗan yi masa bayani a nan bidiyon. An kama shi ne a Cotonou bisa maganganun wasu jama'a waɗanda suke zaune a Cote d'Ivoire. Su suka sa aka kama Buba saboda abin da ya yi musu. Su kuma suka ga ba su iya haƙuri ba, dama suna dakonsa ya fito daga Nijar ɗin. Ya fito daga Nijar ɗin sai su ɗauki mataki a kansa. Ma ana raɗe-raɗin cewa shari'ar da za a yi da shi a Nijar za a yi. Kaga daɗin ma kenan, a Nijar za a yi, amma har yanzu dai ba a ji wata ɗuriyarsa ba. Shi dai bai fito ya yi magana ba, amma gaskiyar magana ita ce an kama shi kuma jami'an tsaro ne suka kama shi, amma yana nan cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi. Kawai dai harkar shi ce dai, kuma ka sani Bube ba zai taɓa zama lafiya ba ai. In ka zagi wani yau ya yi shiru, to gobe fa wani wallahi ba zai iya haƙuri ba. To ba ma wancan ba, shi shi kaɗai. Dole ba za ka samu mutane da yawa bila adadin wanda za ka ga Bube ya fata.